Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Aure Biyu, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙila 'yar natsuwar nan da na samu duk na rasa ta, don haka na zauna na fayyace masa komai na rashin lafiyata. Ya ce babu matsala ai, zai sama mini magani. Na faɗa masa an yi mini aiki har sau biyu, amma har yanzu bai bar ni ba. Ina ta fama da shi. Mu rabu ɗin kawai shi zai fi zama maslaha. Haka muka rabu ba don son rai ba. Bayan nan mazan barikinmu wasu mutum biyu sun sake biyo ni da zancen aure su ma dai. Yadda muka yi da mijin Anty Halima, haka muka yi da su. Don gani nake idan na auri mijin wata cikinsu tamkar na yi babbar cin amana ne, ko da kuwa da amincewarta. Duk da ina tunanin idan na yi hakan zan ƙuntatawa Salman, dole zai fi jin zafin aurena da maƙocinmu kuma abokin aikinsa. Amma na share saboda na tsira da mutuncina a idon kowa. Ita rayuwa abin da ba za ka so a yi maka ba, kar ma ka yi wa waninka, sai ka zauna lafiya. Wata na 3 a gidanmu, Na'ima ta haifi ɗanta namiji. Sannan daga baya sun tashi daga wannan gidan hayar ta koma bariki ta maye gurbina. Daga nan kuma na ci gaba da gudanar da harkokina. Akwai wani Alhaji Sani da ya zo mini, manajan gidan mai ne. Ya yi sallama da ni na fito. Muka gaisa, ya ce mini yana yawan ganina ne idan zan tafi makaranta. Kai tsaye ya sanar mini yana so na. Na faɗa masa ni bazawara ce, ina da 'ya guda ɗaya. Sai ya nuna yana son 'yar tun kafin ya ganta. Ya sa na shiga gida na fito masa da ita. Yana ta lelanta kamar 'yarsa. Daga ranar ya fara zuwa kuma babu laifi mun fahimci juna da shi sosai. Ina son shi musamman yadda yake nuna kulawa a kan 'yata. Kullum idan zai zo zance da ledar shi, ya ce gashi na 'yar shi ne. Gasassun kaji, balangu, tsire da lemuka kala-kala. Ga kyautar kuɗi ko zazzaɓi Sabrin take yi haka zai ƙirga 10,000 ko 20 ya ce na kai ta asibiti. Yana kyautata mini sosai. Akwai babbar sallar da ta zo, bayan kayan sallan da ya yi mana ni da Sabrin, ya kuma ƙirgo 30,000 ya bani ya ce na sayi abin layya. Matsalar da muke fuskanta da shi ita ce, sam baya so matarsa ta san muna soyayya. Yana yawan faɗa mini lokutan da yake gida, ya ce kar na yi masa ko flashing ko wani saƙo. Yadda na lura yana matuƙar taka tsantsan da ita, wanda har na fara zargin so ne ko tsoro. Idan tsoronta yake yi har haka, to na tabbata idan na aure shi ina ruwa. Sannan da na tsaya ma na yi tunani, sai na ga idan har da gaske aurena zai yi kamar yadda yake yawan faɗa, to bai kamata a ce matarsa ba ta sani ba, tunda dai ba auren sirri za mu yi ba. Idan kuwa auren gaskiya ya zo mini da shi, ya sanar mata, ko me zai faru sai dai ya faru. Ya ma fara fita daga raina, duk da ba wai yana nuna mini wani hali na banza ba ne. Na dai fahimce shi yana tsoron matarsa ne, shi ya sa na ga wannan ba mijin aure ba ne. A hankali na fara ja baya da shi, sai dai fa idan ya bani kuɗi ina karɓa, duk wanda ya bani karɓewa nake yi, ba na dai roƙo. Hausawa sun ce bazawara uwar son banza. Na ci gaba da harkokina gefe guda kuma ina kula da zawarawa na sakondirin da nake koyarwa. Nan ma mun saba da malamai mata da maza. Har gida malamai maza suke biyo ni karɓar bashin kayan abinci.
Don haka na zama ta jama'a, kowa yana yi da ni. To daga nan kuma rana ɗaya Allah ya kawo mini wani mutumi ana ce masa Alhaji Usman, dogo mai ƙiba, fari da shi kyakkyawa, ba Bahaushe ba ne, shi kuma Banufe ne, ga billansa nan na Nufawa a fuskarsa. Tashin farko Alhaji Usman ya shiga zuciyata, na ji ina son shi. Yana da mata ɗaya, gidansa a can gaban layinmu yake, bai fi tafiyar ₦100 a adaidaita sahu ba. Ya fara zuwa zance, muka fahimci juna sosai har ta kai an fara zancen aure. Shi kuma abu ɗaya da ba na so a tare da shi shine tsananin kishinsa. Gaskiya yana da zafin kishi, sam baya so na yi maganar tsohon aurena. Akwai ranar da ya ce mini, "Zinatu, ni fa idan kina so mu zauna lafiya da ke bayan auren nan, to ko da kuskure kada ki sake cewa kin taɓa yin aure. Ni ban san wannan ba, zan saka a raina budurwa kawai zan aura. Ke ma ki saka wannan a ranki matuƙar muna tare." Sannan rashin nuna kulawarsa ga 'yata yana damuna, kuma sosai yake rage mini jin son shi. Inda yana son Sabirin, da ba ƙaramin so zan yi masa ba. Sai na lura kamar ma kishi yake yi da ita. Ba ya taɓa yi mini zancen an ce dai maso uwa ya so ɗanta. Amma shi sam babu wannan a ransa. Bai taɓa ce mini ya Sabirin take ba, ko muna tare da shi ta fito ƙofar gida, to ko kallo ba ta ishe shi ba. Sai na saka a raina dama ba zan taɓa samun komai 100% ba. Don haka muka ci gaba da soyayya. Ya turo manyansa, aka yi duk wani bincike a kansa, aka gano babu matsala. Don haka da ya kawo kuɗin aure aka karɓa, aka saka rana watanni 3 masu zuwa. Muka ci gaba da soyayyarmu. Akwai ranar da na zauna na yi tunani yadda za mu kaya da shi a kan Sabirin, domin gaskiya ina ƙaunar tilon 'yata, ba na so ko na yi aure na rabu da ita, a ce ba a hannuna za ta zauna ba. Don haka da ya zo muna fira cikin raha da nishaɗi, na ce masa, "Ni kuwa akwai maganar da nake son yi da kai, ina so na ji ra'ayinka a kai." Ya ce, "To ina sauraron ki." Na ce, "Dama a kan 'yata ne idan an yi aure." Na ce, "A nan zan bar ta ko zan iya tafiya da ita?" Tun da na ambaci 'yata, annurin fuskarsa ya ɗauke gaba ɗaya, ya girgiza kai, ya ce, "Na lura har yanzu ba ki fahimci wa za ki aura ba, Zinatu. Ina kishi, ina nufin matuƙar kishi. Ba zan iya riƙe wa tsohon mijinki 'yarsa ba. Ke tsaya ki ji, ni fa ko butar gidan tsohon mijinki kar ki sake ki zo mini da ita gidana. Ballantana kuma 'yarsa, ba zan iya wannan ba." Jikina ya yi sanyi kuma ban ji daɗi ba. Sai na ga kamar ma ƙyamar 'yata yake yi, amma haka na haƙura zan aure shi a hakan. Akwai wata bazawara a maƙwabtanmu wacce duk tare muka taso, ita ma aurenta ya mutu. Ita yaranta biyu, sai muka jone muka zama ƙawaye. Tare muke gudanar da harkokinmu, ta zo gidanmu na je gidansu. Komai na zawarci na ta sani, ni ma na san nata. Ban san hawa ba, ban san sauka ba. Da ita aka haɗu aka je aka haɗa mini tuggu a wajen Alhaji Usman. Rana ɗaya kawai ya zo mini a birkice yana tambaya ta, wai 'ya'yana nawa? Da mamaki na ce masa ban gane ba. Ashe zuwa aka yi aka yi mini sharri, wai ina yawan bin maza, har ma ina da ɗan dakan kuka. Duk yadda aka yi masa bayani ya ƙi saurara. Ƙarshe ya ce ya fasa auren nan. Ya ce ya bar mini kuɗin auren. Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Sam ban ji daɗi ba. Ba haushin ya fasa aurena ba, sai haushin zargin da ya mini. Amma na bar wa Allah komai. Na yi fatan Allah ya sa hakan ya zame mini alkhairi ni da 'yata. Cikin ƙanƙanin lokaci na shafe babin Alhaji Usman. Tun daga mazan nan fa sai bi na suke yi, har da wanda suka fi shi komai, don ma dai kawai ba kowa nake kulawa ba. Anty Habiba ta ji labarin mutuwar aurena, ta tare ni a makaranta. Muka gaisa ta ce, "Zinatu, ashe aurenki mutuwa ya yi?" Na ce, "Eh, zama ya ƙare."
Ta ce ayya, abun bai yi daɗi ba. Na ce ni dai ya yi mini daɗi, don haka murna za ki taya ni, idan kuma za ki aure shi sai ki je ku ci gaba daga inda kuka tsaya. Ta ce Allah ya kiyaye. Wancan lokacin ma ƙaddara ce, ni kam sai dai na bi wasu hanyoyin da na san za ku sasanta, ki koma ɗakinki. Na yi guntuwar dariya na ce na gode, ki je dai ku sasanta. Na yi wucewata. To a nan ma dai wani lakcara ya ce yana so na. Gaskiya mutumin ya so ni sosai. Yana yi mini alkhairi kala-kala. Da yake a ƙauyen Kano yake. Haka zai kawo mini dankalin Hausa rabin buhu. Ni kuwa sai na fara sana'arsa. Da safe na soya na siyar kafin na tafi makaranta, don na san darajar kuɗi, shi ya sa ba na raina sana'a. Ya so aurena matuƙa, amma kai tsaye na faɗa masa ba zan iya auren lakcara ba. Haka ya haƙura da zancen aure. Sai dai ba a fasa zumunci ba. Har da babana suna mu'amala. Sannan na zo na yi wani Auwal, shi kuma ɗan Karota ne. Shi saurayi ne ma bai taɓa aure ba. Shi ma bawan Allah ya mutu sosai a kaina. Don ni ba wani sosai nake son shi ba. Kawai nacin so da yake yi da yake nuna mini sosai na amince zan aure shi. Aka yi duk bincike ba shi da matsala. Cikin satin da zai kawo kuɗin aure, wallahi kamar mai aljanu na ji ba zan iya aurensa ba. Duk ya fita daga raina. Na fara yi masa hanya-hanya, ganin ya nuna bai gane ba. Na fito fili na faɗa masa. Ya kaɗa ya raya, na ƙi yarda. Sai ga shi ya turo iyayensa da kuɗin aure ba tare da amincewata ba. Baba ya tambaye ni, ni na ce ya turo su? Na ce a'a, kar a karɓa, ni ba aurensa zan yi ba. Haka kuwa suka koma da kuɗin aurensu muka rabu da shi. A gaskiya na yi mutane kala-kala, samari da zawarawa. Babu kalar wanda ban gani ba, masu kuɗi da talakawa. Wasu ma duk ba zan iya tuna su ba. A unguwarmu har cewa ake yi ko ƙwallon farin jini nake sakawa, saboda ga 'yan mata nan kala-kala da zawarawa. Amma na zo daga baya duk na fi su kasuwa. Akwai lokacin da aka yi aure 'yar ƙanwar babana, aka kai ta can jihar Taraba, Mambila, har da ni a rakiyar amarya. Da babana da wasu 'yan uwanmu mutum biyu. Na ji daɗin tafiyar sosai saboda yanayin garin ya yi mini daɗi. A nan ma mun haɗu da wani Umar, shi ma saurayi ne, kyakkyawan Bafulatani, suna ma da sarauta a garin. Shi ma sai da ya biyo ni har Kano. Kamar za a yi na ce na fasa. Haka a hanyar dawowa ma mun haɗu da wani soja irin masu tsaron hanyar nan. Nan take ya ce yana so na. A gaban babana ya karɓi lambata. Muka yi ta waya da shi bai zo ba. Daga ƙarshe sai yake nuna mini wai sai dai ni na zo. Na zo nan inda muka haɗu da shi zai ba ni masauki. Na ce to ya turo mini kuɗin mota. Ai kuwa ya turo mini kuɗi mai yawa, sai na ce masa babana ya hana ni zuwa, na kuma hana kuɗin. Shi ma daga nan muka watse. To akwai wani mutumi kamar supervisor ne, yakan zo ya duba mu a makaranta da nake koyarwa. Na lura yana yi mini wani irin kallo. Tun farkon zuwan shi zai duba kowace malama cikin ƙanƙanin lokaci, amma ni sai ya kusa awa ɗaya yana dubawa, ya yi ta kame-kame. Har dai wata malama ta gane rannan ya zo ta leƙo ta ce mini amarya ba kya laifi, ashe ke ce a nan. Tana tafiya kuwa da mamaki ya kalle ni ya ce wai dama kina da aure? Na ce ina da aure. Ya sauke ajiyar zuciya bai ce komai ba, amma tabbas na gane inda ya dosa. To da aurena ya mutu kwatsam wata rana ya zo duba mu, sai ga wannan malamar ta leƙo ta ce mini amarya ba kya laifi, ashe ke ce a nan. Tana tafiya kuwa da mamaki ya kalle ni ya ce wai dama kina da aure? Na ce ina da aure. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Mun gode.